بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin karatunmu na Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, muna cikin Kitabul Itq, muna babi, za mu tashi ina zato babi na huɗu, babul qada'i fi malil abdi idza ataqa ko idza utiqa, duk ɗaya. A watan babin da yake magana akan dukiyan bawa, idan aka yanta bawan, ya makoman dukiyarsa. Ka san wannan matsala ce da aka yi saɓani a kai. Al'imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya tafi akan cewan bawa yana mallakan abin da ya mallaka shi ma, wato yana mallakan dukiyarsa, ko? Ya dogara da hadis, da aya da hadisi. Ayan da ya dogara da shi ko ita ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ankihul ayama minkum wa salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi, in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Idan sun zama matalauta, Allah zai wadata su daga falalansa. Kaga in aka yi maganan talauci da falala da arziki, kaga yana nufin za a mallaki wani abu kenan ko? Sannan hadisi kuma yana cewa ayyuma abdin ataqa famaluhu lil ba'i illa an yashtaritahu al mubta, illa an yashtaritahu al mubta. Duk bawan da aka, ayyuma abdin bi'a, ba ataka ba, duk bawan da aka sayar da shi, famaluhu lil ba'i, a dukiyansa na mai sayarwa ne, illa an yashtaritahu al mubta'u, sai idan mai sayan ya yi sharaɗi, ya ce zan saye shi tare da wannan awakin nasa ko tare da wannan sanuwar tasa misali, illa an yashtaritahu al mubta, sai idan mai sayan ya yi sharaɗi. To tunda aka ce haka, to ya nuna yana da mallaka kenan, tun daga an ce fa maluhu, an jingina dukiyan zuwa gare shi, ko ba haka ba? Su kuma malaman Shafi'iya suka tafi akan a sam, bawa baya mallaka, baya mallakan komai, saboda ga yanan Allah ya faɗa: daraballahu mathalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay. Abdan mamlukan, huwa mamlukun. Saboda da shi da wanda da abin da yake mallaka duka abin mallaka ne, la yaqdiru ala shay'in. Suka ce ai wancan hadisin kuma shine su ma hujjansu na cewa, kaga yadda malaman fiqh suke takhrijin masail ko, hadisin da malaman Malikiya suka dogara da shi na cewa bawa na mallaka, su ma malaman Shafi'a sai suka dogara da shi akan cewa bawa baya mallaka. Suka ce ba ga nan an ce fa maluhu lil ba'i'i ba, kuɗinsa na mai sayarwa ne ba? Ai ya nuna watan kuɗinsa da yake amfani da shi yanzu da zai fita daga cikin mulkin wannan mai sayarwan, sai aka hana kuɗin ya tafi tare da shi, saboda na mai sai da shi ne, na mai mallakansa ne. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka kuɗin an jingina ne zuwa gare shi saboda shi yake amfani da shi ko shi yake juyawa ko yake suke hannunsa a ƙarƙashin tasarrufinsa. Amma ga yanan nassi ya ce lil ba'i, da lahu ne ai zai tafi tare da wannan kuɗin. So ala kulli halin dai mas'alan saɓani ne. Imam Malik ya tafi akan cewan yana mallaka, ko da yake ko a cikin maganar mallakan malamai suna tafsil. Galiban da yawanci abin da ake magana, ana maganan misali bukatunsa na zarura. Misali bawa an sayar da shi, definitely mai gidansa ba zai ce cire riganka, cire wandonka, cire takalminka, cire hulanka, kaga duka haza min malihi ko inda ɗan agogonsa a hannunsa ba zai ce cire ba misali. To haka dai duk abubuwan da yake na bukatansa.
Zai zama a nashi ne. Daga cikin hujjan malaman Malikiya na cewa bawa yana mallaka, hujjansu mai ƙarfi a cikin matsalan mukatab. Ke yasa za ga Imam Malik yana ta kiyasi da mukatab. Da aka ce mun zai san mukatab wanda za a yi a rubutu da shi tsakaninsa da mai gidansa cewa ya je ya kawo kaza ya yanci kansa. Ko to in dai har za a yi rubutu da shi ya je ya kawo wani abu ya yanci kansa, to ai sai da ya mallaki abin sannan ya kawo. Kuma a lokacin a zamanul kitaba bil ijma'i mukatab bawa ne. Ko lokacin da aka yi rubutun kafin ya kawo abin da zai inci kan nasa, ai ijma'an cewan shi bawa ne. Ko akwai saɓani a wannan? Babu saɓani, bawa ne shi a wannan lokacin. To kuma gashi ya mallaka, tunda sai da ya mallaki abin da ya kawo mai gidan nasa sannan ya inci. In ba haka ba ya zama tahsilul hasil, ya zama ya kawo mai gidansa kayansa. To shi ma dai malaman Shafi'iyya sun saba anan, suka ce a'a, bawa sun bambanta shi da bawa mukatab da bawan da yake cikin rai. Suka ce a'a, al-mukatab faural kitaba, da an yi rubutu da shi to abin da zai samo na kuɗin da zai zo ya ‘yanci kansa da shi, ya sayi ya fanshi kansa da shi, to wannan ya zama mallakansa, yana tasarrufi a ciki, banda saɓanin wannan. To dai matsala ce ta saɓani, kowanne yana da wajihinsa ƙawi da ya dogara da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ba za mu tsawaita karatu ba yau ma, muna da program da za mu tafi, so minti 30 40 insha Allah za a yi haƙuri za mu tashi. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أنه سمعه يقول: مضت السنة أن العبد إذا أعتق تبعه ماله. Ga nan an ruwaita daga Yahya daga Imam Malik daga Ibn Shihab az-Zuhri cewa yana cewa Imam Malik watan ya ji Ibn Shihab yana cewa madati sunnatu anna al-abda idza utika tabi'ahu maluhu. Yace sunna ta gabata cewa bawa idan aka yanta shi dukiyansa za ta bi shi, watan dukiyansa za ta zama ita ma ta bi shi, ya mallaki abinsa kenan. Ibn Shihab tabi'i ne. Idan tabi'i ya ce madati sunna, ba dole yana nufin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sabanin sahabi. Idan sahabi ya ce madati sunna, to kawai yana nufin sunnatun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko mina sunna ko kunna naf'alu ko makamantan dai waɗannan alfaz ɗin da aka sani a sahabbai suna amfani da su. Idan sai amfani da su ala tafawutin bainaha wa ikhtilafin fiha. Akwai waɗansu wanda wasu na ganin cewa ba yana nufin dole dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan aka yi ba. Zai yiwu suna nufin kunna naf'alu a lokacin da ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba fi hadratihi ba, ko kuwa ma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin su, ya danganta da lafazin da suke amfani shi. Amma in suka ce minas sunnati, in sahabi ya ce minas sunnati kaza, to yana nufin sunnatu sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa aka tambaye su sunnan wane, su ce sunnatu man idan, aka ce sunnatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sunnatu man idan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma dai tabi'in ya ce mazace sunna yana nufin ba dole yana nufin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan da yana nufin haka, kaga da ba a sami wannan sabanin ba, ko da yake har a haka zai zama yana da hukuncin mursal ne ko. Qala Malikun: wa mimma yubayyinu dhalika anna al-abda idha utika tabi'ahu maluhu, anna al-mukataba idha kutiba tabi'ahu maluhu wa lam yashtarithu al-mukatib wa in lam yashtarithu al-mukatib, wa dhalika anna aqda al-kitabati huwa aqdu al-wala'i. إذا تم ذلك وليس مال العبد والمكاتب بمنزلة ما كان لهما من ولد، إنما أولادهما بمنزلة رقابهما ليسوا بمنزلة أولادهما، لأن السنة التي لا اختلاف فيها أن العبد إذا أتق تبعه ماله ولم يتبعه ولده، وأن المكاتب إذا كتب تبعه ماله ولم يتبعه ولده. الإمام مالك الله يقرأ masa yarda yace daga cikin abin da yake bayyana wannan, anal abda idza utika tabi'ahu maluhu, abin da yake bayyana cewa idan bawa aka yanta shi dukiyansa za ta bi shi, watan zai zama yana da haƙƙi a cikin mallakan dukiyansa, shine al-mukatab idza kutiba tabi'ahu maluhu. Al-mukatab idan aka yi mukataba da shi cewa ya je ya kawo kaza ya yanci kansa, ya fanshi kansa, dukiyansa ya zama nashi, din da bai zama nashi ba bai da kazan da zai kawo din. Wa in lam yashtaritu al-mukatib, ko da mai mukataban mai gidan nashi Bai ce dukiyanka ya zama naka ba, dukiyan ya zama naka ko bai faɗi ba, saboda dukiyansa ne, dan da shi zai amfani fanshi kan nasa. Wa zalika anna aqdal kitabati huwa aqdul wala'i. Yace a to ai aqdul kitaba da aqdul wala'i da abu ɗaya ne, watan rubutu ko a aqd, watan menene aqd? Abin da aka yi na kulli na rubutu. Watan kulli shine duk wata mu'amala da ta haɗa biyu, kamar yadda Allah yake faɗa mana a cikin suratul Ma'ida ko ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi, duk wata mu'amala take haɗa wani da wani. To da na kitaba da na wala da abu ɗaya ne. Watan wala shine wanda za a yanta, wala'in ya zama ga wanda ya yanta shi. Idza tamma zalika wa laysa malul abdi wal mukatabi manzilati ma kana lahum min waladin. Yace amma kuma ɗan mukatab da ɗan bawa ba hukuncinsu ɗaya da dukiyansu ba, dukiyansu daban. Saboda haka idan aka ‘yanta bawa baya nufin an ‘yanta ɗansa da ya haife shi cikin rikku. Ko idan aka ‘yanta mukatab aka ce ya je ya kawo kuɗi ya ‘yanci kansa, baya nufin in ya fanshi kansa ya fanshi ɗansa da aka mallaka cikin da ya haife shi cikin wannan rik ɗin. Sai dai idan da misali zai sai ɗan nasa, idan da zai sai ɗan nasa ko ya sai mahaifinsa, kullu man yu'taqu alaihi bi itqihi, duk wanda misali idan shi ya ‘yantu shi ma ya ‘yantu. Da zai zama mukatab, an yi mukataba da shi ya je ya kawo kuɗi ya fanshi kansa, shikenan kuma yana da ɗa ko yana da baba ƙarƙashin riƙin wannan mai gidan nasa, sai da yaddan mai gidan sai ya sai ɗan ko ya sai baban. To wannan matsalar daban ce. Idan ya ‘yantu, idan aka ‘yanta shi a nan, to shi kenan ‘ya'yansa sun zama ‘yantattu. Kaga a nan ya sai ɗansa ya zama juz'un min malihi. Ina fatan mun fahimta. Duk da yana nan a bawa ko yana nan a mukatab, to yana ‘yantuwa, to ‘ya'yansa sun ‘yantu tare da shi. Ina fatan mun gane. ‘Yantu ba, ɗansa yana nan a cikin bauta, ɗansa da yake bawa yana nan a cikin bauta saboda hukuncinsa hukumin raƙaba ne. Amma idan da zai sai ɗan a cikin bautan kafin ya ‘yantu ɗin, to in ya ‘yantu, to ɗan nasa ma ya zama ‘yantacce automatically. Kamar yadda Ibn al-Qasim ya faɗi a cikin Mudawwana. Za ta mazalika walaysa malul abdi wal mukatabi manzilati ma kana lahuma min waladin. Watan dukiyan bawa da mukatab baya daidai da abin da suke da shi na ‘'ya'ya. Inna ma auladuhuma bi manzilati riqabihima, watan ‘'ya'yansu suna matsayin wuyayensu ne, watan suna matsayin su su kansu daidai suke da su. Laisu bi manzilati amwalihima, ba su daidai da dukiyansu. Da anna sunnata allati ikhtilafa fiha anna al-abda idza ataka tabi'ahu maluhu wa lam yatba'hu waladuhu. Domin sunnan da babu saɓani a ciki shine idan bawa aka yanta shi, dukiyansa za ta bi shi, amma ɗansa, ‘'ya'yansa za su bi shi. Wannan yana nufin dai laktilafa fiha a wajensu, don ka san kamar yadda muke faɗi, a in suka faɗi ijma'i ko ittifaqi afwan, suna ya danganta da inda suke nufi. A zai yi yana nufin watan a tsakaninsu su malaman Madina. Wa annal mukataba idza kutiba tabi'ahu maluhu wa lam yatba'ahu waladuhu. Haka shi ma mukatab wanda aka rubutu da shi ya je ya fanshi kansa, to idan aka yi masa wannan rubutun dukiyansa zai tafi tare da shi, domin sai da shi zai yi amfani ya iya fansan kan nasa, amma kuma ɗansa ba zai bi shi ba. Ɗansa yana nan a cikin riko, yana nan a matsayinsa na bawa, sai dai idan a halan da muka bada misalinsa. Qala Malikun wa mimma yubayyinu dhalika aidan anna al-abda wal mukataba idza aflasa ukhidhat amwaluhuma wa ummahatu auladihima wa lam tukhaz auladuhuma li'annahum laysu bi amwalin lahuma. Yace a abin da zai ƙara bayyana maka wannan shine da bawa da mukatab idan suka yi iflasi, suka tsiyaci, za a ɗauki dukiyansu, za a ɗauki uwayen ‘'ya'yansu, domin ita ummul waladi ba ta daidai da alwalad. Ummul waladi a mukatab misali zai iya sayan ummul waladi ya tasarri da ita ya haifi ɗa.
Ko ba haka ba? Idan yana halin mukataba ya sai ummul walad, ya tasarri da ita, ya haifi ɗa, to shin wannan ɗan bawa ne ko ba bawa ba ne? Ƙauli mafi rinjaye ba bawa ba ne, ko ɗa ne, ba ya da hukuncin babansa. Amma ita ummul waladi tana nan a baiwansa, baiwar mukatab ɗin. Saboda haka inda zai iflasi za a karɓe ta a matsayin dukiya, ko? Amma ba za a karɓi ɗan da ya haifa ba a matsayin dukiya bi halin min al ahwal, saboda baya mallakan ɗansa, baya mallakan ɗansa. Ko a can da ya sayi babansa, kaman ya saya masa ‘yanci ne, da ya ‘yantu shi zama muka ce da ya ‘yantu shi ma ya ‘yantu. Haka lokacin da ya sayi ɗansa ya saya masa ‘yanci ne. Shi yasa suka ce to shin zai iya sai da ɗan? Misali mukatab ne, mukatab ne sai ya sai ɗansa a wajen mai gidansa, ɗansa ma dama bawan mai gidan ne, sai ya saye shi. To kuma sai buƙata ta tashi, ya iflasi, yana son ya nemi kuɗi, to tunda sayan ɗan yayi yanzu, to zai iya sayar da wannan ɗan? Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba zai iya sayar da shi, saboda ‘yancin ya saya masa ‘yanci ne, illa kawai ‘yanci ne mu'allaqun bihi. Ina fatan mun fahimta. Wallahu a'lam. قال مالك: ومما يبين ذلك أيضا أن العبد إذا بيع واشترط الذي ابتاعه ماله لم يدخل ولده في ماله. Imam Malik ya ce abin da zai ƙara bayyana maka wannan shine idan da bawa za a sayar da shi, sai wanda ya saye shi ya ce zan saye shi amma da duk abin da ya mallaka. Kowa ya san ɗansa baya cikin abin da ya mallaka, ɗansa ba zai bi shi ba. A sauran duk abubuwan da ya mallaka za su bi shi, amma ɗan da ya haifa ba zai bi shi ba. قال مالك: ومما يبين ذلك أيضا أن العبد إذا جرح أخذ هو وماله ولم يؤخذ ولده. Yace abin da zai ƙara bayyana maka wannan shine idan bawa ya yi ma wani rauni, kamar yadda muka kaddamar a baya, ya zama za a biya, kuma kila kuɗinsa bai kai kuɗin raunin da ya yi, watan bai kai abin da zai biya na diyan wannan raunin da ya yi ba, ko kuwa a daidai ne, ko ba abu mai gidansa ba ya da komai sai shi ɗin, ba zai iya biyan raunin ba. Ka san mai gidan yana da zaɓi, ko ya biya diya ko ya ba da bawan da ya raunin, ko? To in ya ba da bawan, zai ba da bawan da abin da bawan ya mallaka. To amma kaga ai ba ɗan bawan a cikin abin da zai bayar. Duka dai wannan Imam Malik yana bambanta mana ɗa da dukiya da ummul waladi, wanda ummul walad tana cikin ita dukiya. Babu itqi ummahatil aulad wa jami'ul qada'i fil ataqa. Wato wannan babin yana magana akan ‘yanta a sadaka, ‘yanta sadaka, da kuma yana tattara mas'alolin ataka, watan jami'ul qada, a cikin hukuncin ataka, watan ‘yantarwa ɗin. Ƙaulin da ra'ayi ya tabbata a kai shine idan mutum ya riga ya tasarri da mace ta haifa masa ɗa, to ba ya da halin da zai kuma sayar da ita, ba ya da daman sayar da ita, tsakanin shi da ita sai dai ‘yanci, ko a rayuwan shi ko kuma bayan rasuwansa, rasuwansa ya ‘yanta ta, watan ɗanta ya ‘yanta ta da rasuwan shi. A wannan shine ƙauli mafi rinjaye. Ka san a ƙa'idan mas'aloli akwai mas'alolin da da farko za a iya samun saɓani a ciki, daga baya a sami ijma'i. Amma abin da ba a samu shine a saɓani bayan ijma'i. Ko? Ba a samun saɓani bayan ijma'i. Idan al'umma ta riga ta yi ijma'i, ko da yake malamai sun yi ta maganganu ijma'in wane, ka san akwai maganganu akan shin ma ijma'in ana samun shi ko ba a samu, amma dai duka wannan ba abin da za mu shiga ciki ba ne. Ijma'i tabbas akwai shi, a illa dai masail da dama da ake masu da'awan ijma'i din, to ba su kai, ba matsalolin ijma'i ba ne, an yi masu da'awan ijma'i.
To haka kuma akwai wani nau'in ijma'i da malamai suke maganansa, shine idan misali a mas'ala ya zama akwai ƙaulani, wannan muhimmiyar magana ce, mu fahimce ta da kyau. In ya zama a mas'ala akwai ƙauli guda biyu, ƙauli guda biyu, kamar yanzu wancan da muka ambaci ƙaulin Imam Malik da Imam Shafi'i, suka zama su ne kaɗai akwal ɗin malamai a kai. To a wajen da dama daga malamai bai halatta kuma wani ya zo daga baya ya samar da ƙauli na uku ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda kaman malamai sun yi ijma'i ne wannan cewa ƙauli biyu ne, to kaman sun yi ijma'i ne akan cewa babu ƙauli na uku. To sai haka la yajuzu ihdafu qaulin thalithin. Ba zai yi a zo kuma da magana ta uku akan wannan ba. To a nan mafi yawan malamai sun tafi akan cewa a musamman zamanin Sayyidina Umar, za ka iya cewa babu wani nassi qat'iyyu dilala daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya faɗi wannan cewa idan mutum ya rasu ummul walad ba zai iya saida ta ba, afwan, ba zai iya saida ummul walad ba, babu nassi qat'i a dilala. Dan haka amma Imamu Sayyidina Umar ya tafi akan haka da mafi yawan sahabbai da kusan ɗaukacin tabi'ai wa man ba'dahum, amma Sayyidina Ali ya saba da wannan ƙaulin, ya saba da wannan ƙaulin. Saboda haka shi a wajensa za a iya sayar da ummul walad. A ko da yake wasu sun ce ya saba ba'dal ijma' ne, wato ya saba bayan, shine kaulin da muka faɗa babu saɓani bayan ijma'i, ko ya saba bayan da ya tafi akan wannan ra'ayin na farko. To amma dai ala kulli halin dai Sayyidina Ali an ruwaici sabanin wannan kaulin daga wajensa, Allah ya kara masa yarda. To kuma ka san shi al-Imam Malik yana da wani abu, shi a wajensa duk sunnan da bata shahara an santa zamanin Sayyidina Umar ba, to baya aiki da ita. Duk sunnan da ba a santa ta shahara zamanin Sayyidina Umar ba, saboda wato abin da yake nufi kafin bayyanan fitina, kafin bayyanan fitina, saboda bayyanan fitina shi ya haifar da wad'u da abubuwa da yawa, kirkiran hadisan ƙarya da abubuwa da yawa da suka faru a tarihin musulunci. Da saboda haka duk abin da bai inganta kafin ba a sani, al'umma ta san shi kafin zuwa lokacin Sayyidina Umar. Kuma wannan matsalan, wannan maganar, wato a cikin ilimin ijtima tana da wani irin ma'ana mai faɗi ƙwarai da gaske, wannan maganar ta al-Imam Malik. Amma ba lokacin karatu ma ya kaɗan balle lokacin bayani. Tana da ma'ana mai faɗi, za a bi ni bashinsa. Wato don in yi matashi yaran da aka ce aka tuna min bashin kar na kasa tunawa. Wato shi addini yanda yake, ba addini ba kuma, duk wani abu da ka sani yanda yake, idan wanda ya zo da shi, wanda ya zo da shi da yanda ya zo da shi, to abin zai ci gaba da zama a yanda aka zo da shi ne mafi yawa, mafi yawa generations biyu, in yi yawa uku. Bayan nan ina yawan magana wani abu, addinu wa tadayyun, ko addinu wa tadayyun. To bayan nan abin da zai faru shine ƙwaƙwalen generations ɗin da za su zo bayan nan za su ɗauki abin ne gwargwadon yanayinsu da gwargwadon isti'idad ɗinsu. Saboda haka abin zai ta ƙara faɗi. Wato faɗi ne za ka kira shi ko tsukaka, don ba ina magana addini ba ne, ina maganan kowane abu da ka sani. Zai ta ƙara faɗi har zai iya ɗaukan wata ma'ana daban gaba ɗaya da ainihin abin da wanda ya zo da shi ɗin ya zo da shi. Ina fatan mun fahimta.
Zai iya ɗaukan ma'ana daban. To kuma wannan baya sabawa a cikin komai, baya sabawa cikin, kamar yadda baya sabawa cikin addini, haka ba zai saba ba cikin dukkan nazariyat na rayuwa da zamantakewa da komai da komai. So, shi yasa malamai suke ganin, masu ganin cewan wato wannan yana da alaƙa kuma da ɗabi'ar rayuwa. Rayuwa ba ta tsaye waje ɗaya, rayuwa tana faɗaɗa, tana kuma ɗaukan shi. Misali addini, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a bi'an Hijaz, ba ka da yadda za ka yi kai tunanin mutumin Hijaz zai tunanin addini da ƙwaƙwalwar mutumin Iraq, ba zai yuyu ba. Mutumin Hijaz ɗin da raban shi da addini, wasansu ma ba a taɓa aiko masu manzo ba. Ina fatan mun gane. Ba zai yuyu ya fahimci addini da ƙwaƙwalwan mutumin Iraq ko mutumin Farisa wanda yake cikin ko a lokacin yana da falsafa da zurfi cikin nazariyat da abubuwa. Dole in ka kawo masa maganar, shi kuma yanda zai ɗauke ta ba zai manta da maurus ɗinsa. Mun san maurus ba? Abin da yake kai na ilimi da sakafa da sauransu, ba zai yi duka ya manta da su ya karɓi wannan sabon abin a ƙalab, kaman a ce me ake cewa, kaman a ƙalab farik, kaman a vacuum, ba wani abu a wajen, ba zai yiwu ba. Dole sai ya karɓa gwargwadon wannan sakafar tasa da yanayin rayuwansa da yanayin hibransa, ko ba haka ba? To wannan abin zai sa sai ya zama dole abin zai ɗauki wata sura, ba suran wancan bi'an ba. Kuma shi ne dai abin. Wannan wai ba wai ina faɗi a babin zargi ba ne, ina faɗi a babin ɗabi'an halitta ne, yanda Allah ya halicci ɗan adam, yanda Allah ya halicci zamantakewa, kuma ba zai taɓa canzawa ba. Kuma gwargwadon yanda zamani ke canzawa, shekaru suke ƙaruwa, gwargwadon yanda abin yake ɗaukan wasu ma'anona, yake faɗaɗa don ya dace da kowace bi'a da kowace irin mutane gwargwadon yanayinsu. Kuma wannan ma yana cikin ma'anan shumuliya da alamiya na musulunci. In tsari bai zama haka ba, to ba alami ba ne, ba shamil ba ne, bai shirya ya zama abin da za a karɓe shi a ko'ina a faɗin duniya ba. Kamar yadda na ce, mun sami lokaci insha Allah za mu ƙara magana akan wannan. To Imam Malik dai shi yana taƙaituwa akan abin da zamanin Sayyidina Umar ya zama sananne ne. حدثنا يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال: أيما وليدة ولدت من سيدها فإنه لا يبيعها ولا يهبها ولا يورثها وهو يستمتع بها، فإذا مات فهي حرة. Ga wannan hadisin da isnadin shi mafi ingancin isnadi a wajen al-Imam al-Bukhari, ko a ce asahul asanid an Malikin, ko asahu asanidid dunya. Ayyuma walidatin waladat, duk wata walida, watan sadaka da ta haihu daga sayyid, daga shugabanta, to ba zai sayar da ita ba, ba zai kyautar da ita ba, kuma ba za a gaje ta a wajensa ba, ba zai rasu wani daga cikin magadansa ya gaje shi ba, ya gaje ta ba. Wa huwa yastamti'u biha, ba laifi ya ci gaba da istimta'i da ita matukan yana raye. Fa idza mata fa hiya hurratun, idan ya rasu shikenan ta zama ‘yantacciya. وحدثني مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب أتته وليدة قد ضربها سيدها بنار أو أصابها. A wannan zamu bar shi insha Allah zuwa sati mai zuwa. Saboda ba da wani bayani mai yawa bane, amma dai ina son shi mas'alan shi daban ne, ba mas'alan ummahatul aulad bane, wato mas'alan girmama ɗan adam ne a matsayinsa na ɗan adam. Mas'alan addinin musulunci, ko da ya yadda da bawa, bai yadda kuma da a azabtar da shi da mu'amala mummuna da shi, irin mu'amalan da yanzu mutumin yau yake yi wa ɗan adam ɗin da ba ma bawansa ba.
Matasta abattumun nasa wa kad waladatum ummahatuhum ahraran. Yau mun waye gari da wani tashin hankali ko? Yara ƙanana, yara ƙanana an ɗauke su kwana 90 da wani abu, an je an kulle su, an zo an yi masu wani hukunci. Tun daga ɗaukan nasu da irin abin da ake tuhuman su da shi da irin hukuncin da aka yi masu, duk sai ka rasa gane wai kuwa da gaske muna son Allah ya tausaya mana? Wai da gaske muna son rahamar Allah? To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ko da yake mun ji labari, muna fatan kuma ya zama, amma wannan ba zai sa mu rufe idanu ba. Ba zai sa mu rufe idanu ba, dan da abin da na niyya daga nan wajen karatu za mu tafi wajen yaran ne. Amma mun ji labari kuma mu ba dan ni abin da nake ta kallo sai ina ganin kamar masu wannan abin ma shugaban ƙasan suke wa zagon ƙasa. Zagon ƙasa ake cewa ko? Kamar shugaban ƙasa suke wa zagon ƙasa. Dan kamar suna son su munanta shi, kamar irin abin da wannan ministar ta riƙa yi wanda aka cire ta, ministan mata ɗin nan. Sai kai kamar suna so su munanta suran shi wajen al'umma da wajen duniya. In ba haka ba, a wace duniya aka taɓa irin wannan saboda Allah? Wannan baƙin baƙin hukunci. Kuma mu shi kenan ba mu da aiki kullum sai ƙarar da ƙarfinmu akan raunana. Raunan nan fa wallahi yana da wani mai ƙarfi a tare da shi. Yana da wani mai ƙarfi wanda ya ce ka ji tsoron addu'ansa, babu shamaki tsakaninta da Allah. Kuma wannan raunanan baya da hukunci, kamar da kullum nake faɗi, baya da alaƙa da wai addininsa, mai addini ne, mara addini ne, musulmi ne, ba musulmi ba ne, matuƙan mazlum ne, an cuce shi ne. To wallahi lamarinsa yana da haɗari. Ga inda ya kamata a je a ƙarar da ƙarfi, an juyar da ƙarfin ana ƙoƙarin ƙarar da shi a mutanen da ba su la haula lahum wala quwwa, ba su da kowane irin ƙarfi ko dabara. Yanzu wani irin ƙwaƙwalwa ne jami'in tsaro zai kama yara ƙanana irin waɗannan, ya zo yana tuhuman su da abin da shi kanshi bai san ma'anan su abin ba balle su? Saboda Allah da Annabi, shi saboda Allah. To wannan ya nuna maka irin ƙasan. Saboda haka sai ka ga ashe abin da yake faruwa da mu ba abin mamaki ba ne, mun cancanci abin ne. Mu muke jawo wa kanmu irin wannan fitinan da irin wannan bala'in da yake faruwa cikin al'umma, da abin da irin wannan jami'an tsaron da irin waɗannan alƙalan suke yi. A kama babban ɓarawo azzalumi, ƙila a ce belin shi naira 20,000 ko 50,000 ko 100,000, ba iyaka. An kama ɓarayin 'yan fashin dajin nan, an bandits, an yi belin su da 50,000 da 100,000 da 200,000. An kama yara ƙanana da ba su san abin da suke yi ba, an ce wai belin su miliyan 10. Ko rubuta miliyan 10 aka ce sai sun yi sannan za a yi belin su, kila ba za su iya rubutawa ba sun su. Ko rubutawa a ce rubuta miliyan 10 shine belinka, bai san ya zai rubuta miliyan 10 ba. Amma wai ka ce belinsa miliyan 10. To gaskiya abin da nake bada shawara, yan uwa, cikin mu akwai lauyoyi, Allah ya saka wa lauyoyin da suke tsaye akan wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka yayata maganar har duniya ta ji, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma kar mi bacci, kar mi ƙasa a gwiwa. Gaskiya abin da na yi niyya, amma ka san irin wannan muna tsoron mai da abu siyasa, muna tsoron mai da abu siyasa. Amma abin da nake niyya shine za mu magana da waɗanda suka kamata. Na farko dai an ce wai ma'aikata level 15 ne ake nema. Da na yi ƙoƙari, na yi tunanin mu zo kawai mu tara su, a je duk a belin su. To kuma ba mu fasa ba, za mu bi wannan ɗin ma in sai har sai haka ɗin. Sannan na biyu kuma, yaran nan za mu sa yanzu a je a nemi lauyan nasu, za mu san yadda za a samar da abin da za a riƙe rayuwansu har zuwa lokacin da za su fito. Kuma waɗanda suke ƙanana a cikinsu, minors, idan ba a sami wanda suka ɗauki nauyin karatunsu ba, to mu za mu san yadda za mu yi mu ɗauki nauyin karatunsu har illa ma sha Allah, har illa ma sha Allah. Ba dan muna da shi ba ne, dan wanda ya wajaba su yi wajibinsu ba su yi ba ne, dan wanda ya kamata a ce sun yi ba su yi ba ne.
Allah Ubangiji ya taimake mu. Amma daga yanzu da kamar yadda na ce, niyyata daga nan mu tafi prison ɗin da suke, amma ina ganin ba shine hanya mafi dacewa ba. Za mu nemi wasu su nemi lauyoyin da suke tsaye a kansu, mu san bukatan da abin da za mu iya yi. In Allah yadda ba zai gagare mu ba. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya gyara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.